Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labari da ɗumi-ɗuminsa. A yau Juma'a mawaƙi Dauda Kahutu Rarara zai angwance da amaryarsa wato Aisha Humaira. Kamar yadda a yanzu haka wannan lamarin ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki. Haka zalika mutane da yawa a halin yanzu suna ta fatan alkhairi a kai. Haka zalika suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da lamarin auren Aisha Humaira da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Kamar yadda ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken jawabi dangane da yadda ɗaurin auren zai kasance da kuma yadda mutane da yawa suke ta maganganu dangane da auren nasu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta a yau ɗin nan shine maganar auren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma Aisha Humaira, wanda mutane da yawa suke ta fatan alkhairi dangane da auren. Haka zalika wasu da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da yadda suke ganin Aisha Humaira kuɗi ta gani ta bi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa ita soyayya babu ruwanta da kuɗi. Idan ba za ku manta ba, a halin yanzu mai sauraro, na san ka san yadda mutane da yawa suka san mawaƙi Dauda Kahutu Rarara suna alaƙa da Aisha Humaira, domin ba tun yanzu ba mutane da yawa suka bayyana cewa akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Haka zalika mutane da yawa kuma a lokacin mutane da yawa sun yi tunanin cewa Aisha Humaira ba za ta auri mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ba, domin kuwa wasu da yawa sun bayyana cewa da ba don kuɗinsa ba ba za ta aure shi ba, kuɗinsa ta gani. A yanzu haka mai sauraro, kai ma na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka ji wannan labarin haka kawai da cewa Rarara zai auri Aisha Humaira a yau. Kuma wannan majiya mai ƙarfi ce, domin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin ne ya bayyana haka, ya bayyana wa gidan jaridar DLC Hausa akan maganar auren nasu. A yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da lamarin. Haka zalika mutane da yawa suna ta fatan alkhairi. Haka zalika suna sa musu albarka dangane da wannan lamari, sakamakon ganin yadda suke ganin cewa ya kamata a ce duk wanda ya kamata a ce yana son wani a masana'antar, kamata a ce su bayyana wa juna, haka zalika su auri juna domin su rufa wa junansu asiri. Idan ba za ku manta ba, auren da ya ba wa mutane mamaki a masana'antar Kannywood, haka zalika auren da zai ja hankali shine auren Aisha Humaira da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a yanzu haka. Domin ko kowa duk wanda ya ji wannan labarin ba ƙaramin mamaki zai ba, domin mutane da yawa sun canfa cewa Rarara ba zai auri Aisha Humaira ba. Haka zalika ita ma Aisha Humaira ba za ta auri Rarara ba, kawai suna soyayyar rage lokaci ne, ma'ana suna kawai abinsu ne a midiya. Sai ga shi abu ya tabbata, domin kuwa a halin yanzu maganar auren gaskiya ce ba wasa ba. Haka zalika mutane da yawa sun bayyana cewa wannan lamarin sai dai su ce Allah ya ba da zaman lafiya. Haka zalika kuma Allah ya kawo zuri'a ɗayyiba dangane da yadda suke ta furta albarkacin bakinsu. Kuma mutane da yawa a halin yanzu babban burinsu shine su ga cewa Rarara ya ƙi auren Aisha Humaira, ya batta tana ta garari a masana'antar. Kuma kun san cewa a halin yanzu ba ƙaramar rufa mata asiri ba dangane da wannan lamarin da ya faru, domin kuwa duk wanda zai aure ka to ya rufa maka asiri.
To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa dai dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka dangane da maganar auren Aisha Humaira? Dangane da maganar auren Aisha Humaira da kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda a yanzu haka muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Ka bayyana mana ra'ayinka dangane da irin fatan alkhairin da za ka yi musu dangane da lamarin yau da kullum wanda mutane da yawa suke ta tunani. Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.